Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin baƙin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji. Sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna lita ɗaya mai murki, lita ɗaya mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki, kin tsaya kin sa abu a kunnenki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira min Awal. Maza mana!
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaga Honey, shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Lallai riƙe wayar taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka saida kar ka sa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala ko jini ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema, wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema, wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema, ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema, ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema, ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema, wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema, ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema, kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema, yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema, ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema, Allah ka ba ka ba mu, Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu, Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Ɗauka mana. Ɗaya da Allah ɗauki wayan nan. Ai duk jarabarsa da ai ba zai zo ka daga ƙauye ce zai maka wani abu.
Baban nan duk jarabarsa. Uban nan ya gagare duk jarabarsa.
Yawwa, yallaɓai ya ɗauka. Gashi.
Raba ko?
Eh, ni ne Raba ne.
Ɗan sanda ne yake son magana da kai, ranka ya daɗe, shi a ɗauka.
To, hukuma. Ina fatan dai kana jin daɗin garinmu. Daga sanda aka kawo ka zuwa yanzu kana kallon yanayi mai kyau ko?
Kai, ya kake so ka samun tsalle cikin jumping? Kana hauka ne? Ina ruwanka da jin daɗi na ko rashin jin daɗi na? Maganar kuɗi nake so ka yi min.
Wato hukuma, gashin baki Allah taimake ka. Na shirya tsaf zan tura muku wannan kuɗin. Sai wata guguwa ta taso, shine dalilin da yasa aka samu jinkiri.
Kai, saurara, don't play a nan wajen.
Kaga officer, officer.
Ilu, bani da wani lokacin da zan yi wata magana da kai. Ina labarin alkawarinmu? Lokacin uzuri ya riga ya wuce. Bani da wani lokacin da zan muku uzuri. Yanzu zan ba ku minti 5, ban sani ba ko kuna tare. Zan tura muku account ɗin Sallau, sannan kuma zan tura muku account ɗina. Zan kuma ba da minti 5. Idan har ba ku cika wannan alkawarin ba, to yanzu yanzu zan tafi da iyayenku.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilu, wai menene yake faruwa?
Kai, kai, kai.
Wani in ya ɗauka lalle wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in ba ka komai ba a
Kaga ya tura account number. Ni a zan yi da wannan masifar ta tunkaro mu ne haka. Duk wannan bala'in fa cin nama ne saboda suka dinga yi da mana wannan abu.
To ai kai ma tunda kana da haƙƙi a cikin gurin kuɗin gurin su Ilu, kuma tare iyayen ku suka ci naman nan, kawai ka kira shi ka ce biya.
Allah ya kiyaye, wallahi bai san kira shi. Ya isa ma kira shi.
Kana da zaɓi ne? Ko kana da kuɗi da zaka biya ne? Tunda ba babanka shi kaɗai ya ci nama ba, ai kawai ka mai magana. Shi ne magana.
Ku dai kawai ku gode wa Allah da ke iyayen ku ba su yi brother sun ci gafiya suna yara. Duk wanda ya ci gafiya ya yaro, shi ya zama kure. To ba zama kure.
Yau ana barka idan ba ka da shi an
Kaga har ya turo da account number.
To wai ku iyayen nan naku, wai ƴaƴan damisa ne su da za su yi ta cin nama har na wannan kuɗi?
A'a, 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 da Allah hattara, da Allah hattara Sammani. Ha? A ba da Allah.
To ai abin ne da mamaki.
Ba laifinsa ba ne, laifinmu ne. Mu ne muka yi rayuwa mun jima ba mu haɗu da nama ba. Da muka samu dama shi ne muka yi ta facaka yadda muka ga dama. Kuma muka ɗaura su ma iyayen namu akan cewa su yi duk abin da suke so da kuɗi, su ci duk abin da suke so. Ka ji yadda matsalar ta faru. Na san maganar kuɗin Sallau za ka min. To ni ma ba ni da abin da zan iya bayarwa. Kai ma ba ka yi ba balantana ni. Kai ka tsaya gadin duniya. Kai ka tsaya gadin duniya, kuma idan ka mutum aka tambaye ka ma rabbuka kar ka amsa. Ni ma ina zaune a nan tunanin da nake kenan.
Kaga, kashe wayan nan. Kwantar da hankalinka. In dai wannan matsala ce zan taimaka muku. Amma da sharaɗin abu guda ɗaya. Yaushe za ka haɗa ni da wannan yarinyar?
Ina zuwa, ina zuwa, zan kira ka Rabi. A yaushe ni ma za ka faɗa min harkar da kake ka samu kuɗi? Kana faɗa min, ni ma zan gaya maka yadda za ka kwaɗi yarinya.
O sai na gaya ma harkar da nake da samu kuɗi za ka haɗa da ita? To ka bari. A je a kama iyayen naka a kulle su kamar ragon sallah. Ba shi kenan ba?
A'a, a'a, ai ba za mu yi haka ba oga. Ba za mu yi haka ba, zan faɗa maka ina samun nutsuwa.
To yanzu ka tura min account number.
An gama oga.
Kun ci sa'a nawa sun shigo. Amma wallahi da ba don haka ba, yau a wajenmu za ku kwana.
Au, ofisa, kana nufin cewa na ka shigo ni kuma na ko kenan? A haba, wallahi ba ta yi ba. Na rantse Allah ba ta yi ba. Ni ma na san shigo. Allah sai ashe yaran da har da kuɗi hannunsu. Wallahi kaga. Ai ni ba sani ba.
Kun samu 'yanci.
Ya Samani, muna godiya da irin abubuwan da kake mana na alheri.
Ai ka fi ƙarfin haka. Kai dai kawai abin da nake so da kai, ka saka maganar yarinyar nan a ranka.
Kai, Samani, tsaya da Allah, tsaya, tsaya, ɗan faka, ɗan faka. Faka mana.
Lafiya?
Dawon mu daga ƙauye. Babu gini a nan gurin, babu gini a nan gurin.
To shine ne?
Hakan yana nufin a cikin biyu dai dole akwai ɗaya. Ko kuma mai gidan nan irin wanda suka samu arziki ne tashi guda, irin arzikin da nake so in yi, ko kuma dai irin tararren kuɗi ne wanda tararren kuɗin ma ina da buƙatar irin shi. Kaga kenan duk mutumin da zai irin wannan ginin to lalle lalle ya raina kuɗi. Ina da buƙatar in ga
Dukiya da zafin nema, ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema, ba a samun ɗaukaka da zafin nema, ba a neman arziki da zafin nema.
Ina zuwa.
To shi wannan ya ɗauka zafin nema da naci shi yake kawo samu.
Yanzu mai gida, ya kamata a cire mana wani abu a cikin kuɗin nan. Eh, kaga mu masu ƙananan ƙarfi ne ba. Eh, ka yi wa mai gidan magana da Allah ɗan yi rage mana wani abu mana. Ko?
Idan ya yi muku a hakan, to kawai ku ba da kuɗin. Idan kuma bai yi muku ba, shi kenan. Gida nawa ne, ba gidan wani ba.
To ana ta magana kuma kai Rabi ka yi shuru. Kai ka san tsarin garin nan. Kai ne zaka ce ga yadda za a yi. Ya kake gani hakan yayi?
To Musa, wala da hankali ne bayanan gurin. Ina tana ta tunanin yadda Ilu suka biya kuɗin nan a yau. Wannan ya nuna mun cewa suna cikin kuɗi, suna cikin gari nasha nasha.
Ai dama na gaya maka wasan kwaikwayo kawai suke maka. Amma an ka kula wannan kuɗin naka ai na gurin su. Ko da yaushe ai suna tare.
Ga zahiri na gani, kar ku kwantar da hankalinku. A yau ɗin nan za mu nemi sana'a da za mu yi, kuma a yau ɗin nan za mu fara.
A'a. Yanzu dai mu fara gamawa da mai gida. In mun gama da mai gida, daga baya sai mu zo mu yi duk tunanin da za mu yi. Shine magana.
Yafi.
Ali Dugunzun, Allah ka mu karkare magana gidan nan. A dole ina so in maka tambaya guda ɗaya.
Allah ya sa na sani.
Dan a wannan yankin na Gombe yanzu, nan ɓangaren da muke, Allah wace sana'a ce ake yi yanzu yanzu sha yanzu magani yanzu da take kawo kuɗi yanzu yanzu ai arziki ta muke so mu fara?
Yawwa, yanzu yanzu.
Ba Allah ne ke azurtawa ba?
Ka yi wani shawara ki. Yo da wa yake azurta in ba Allah ba? Abin da ai mun yadda Allah ne yake azurtawa, amma abin da muke nufi sila.
Sha yanzu magani yanzu kenan.
Menene za mu fara wanda zama sila arzikin mu? Domin akwai ramuwar gayya ne a harkar.
Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin.
Barkan ku dai da warhaka.
Barka dai.
Da Allah tambaya ce nake da shi da Allah.
To Allah ya sa mun sani.
Allah, kun san mai gidan nan sosai? A'a, ku yi haƙuri fa da ganin yanayi na. Sanin mai gidan yana da matuƙar muhimmanci ne a gurina, da Allah ku taimaka ku sanar da ni, da Allah kun san shi?
Mun san mai gidan.
Yawwa. To da Allah tsohon kuɗi ne ko kuma a'a sabon kuɗi ne kwanan nan ta fashe mishi?
Malaya dai.
Wannan mai gidan da kake gani.
Eh.
Wata 2 da suka wuce ba shi da ko sisi.
Yawwa, ni ne na sani. Wallahi duk alamu sun nuna. Da Allah wace harkan yayi ya samu kuɗi lokaci guda haka?
To bari ka jin gaya maka. Ya fara harkan mining ɗin ma'adanan ƙasa. Bai kuma daɗe da farawa ba. Allah ya taimake shi, Allah ya bai sa'a, ya samu maƙudan kuɗin da baka zato.
Ɗaure ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai.
Alhamdulillah. Lalle lalle a nan kuɗi na suke.
Tabbas wannan harkar ita zan yi dole.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayin shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya shantali shege tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci, tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Kai.
Malam, kusan awa ɗaya kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878, ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ta bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ana kuɗi na.
Kuma ce ma aka inda wani ya rawa ya samu kuɗi. Mu ma idan muka sai mu samu rabon ma wajen.
Ba ta wannan mahangar nake so ka duba ba.
To mikiya, faɗa min ta yadda zan kalla abu.
Yawwa. Yana nuna cewa idan wani ya samu kuɗi ta wani harka ya samu kuɗi, to ya tabbata cewa kenan duk wanda ya bi wannan hanyar zai iya samun kuɗi shi ma. To kaga idan muka je muka shiga wannan harkar, ina da tabbacin cewa za mu samu kuɗi. In dai muka shiga wannan harkar tamanin ɗin, mu ma za mu samu kuɗi.
Kana da labarin cewar ni da kai yanzu ba ɗaya ba ne? Ko da mun je wajen harkar mining ɗin nan, kai ne za ka yi aikin ƙarfi, ni kawai ina zaune a gefe. Sai dai idan ku kun samo na siya a gurin irin ku, na dinga fita da shi gurare gurare.
Ba damuwa, in dai muna tare to.
To na tabbata zan san wancan harkar da kake yi. To kaga kenan zan yi kuɗi ta hanya biyu. Zan yi kuɗi a harkar dilan ma'adanai, sannan kuma zan yi kuɗi akan harkar da kake yi. In Allah ya yarda.
Na sani sweetheart. Kai ne dai baka fahimce ni ba. Amma dai ka san ina son ka dai ko? Kuma ka san iyayena ne ba za su iya jira ba. Baba fa yana ikirarin cewa idan har baka turo a cikin wannan satin ba, to zai yi duk yadda ya ga dama da ni. Kai har yana ikirarin cewa zai iya ba da ni sadaka.
Salma, baby, ɗan dakata. Waina ce ke da za a ce za a sadaka da ke? Sai ka ce wata kaza da take yin irin yawan wabi ɗin nan ba ta kyankyashewa, a ce za a canja mata akurki ko a kai ta wani guri? Haba da Allah da Annabi. To zai yaya da wani irin magana ce ba biki dan Allah dan Annabi.
Dan Allah ka daina maganar wasa. Da gaske fa nake gaya maka. Ni wallahi har na fara jin tsoro saboda na san halin baba zai iya yin abin da ya fi haka. Kuma ni gaskiya idan aka aura mu wanda bana so ba a yi min adalci ba.
Haba. Kina ji ko? Wato arziki ne dan shiga fari. Kin san idan abinci yanke a lokacin kaka aka ce an shiga fari ko? To arziki ya dan shiga fari. Amma insha Allah yana nan dab da dawowa, yana kan kuna, za mu kicibis da shi. Yana dawowa zan zo a yi shagali, a yi zagaji, a yi komai da komai. Sai mun ba mara kunya, karki damu. Kwantar da hankalinki.
Gaskiya ya yi sauri ya dawo. Yanzu fa wurin so uku kenan kana faɗa min haka. A gaskiya ka sammace ni. Dama ka zo shine baka faɗa min ba?
Kamar ya na zo? Ina na zo?
Duk da kun canza mota, amma na san motar ku ne a ƙofar gidanmu.
Ake da Allah bana sai wannan wasa, da Allah bari. Ni ga ina raba jikin bango muna da kike ce mu wai na zo ina ke dai baki da irin wasan ku na yan boko nan dai kun saba ku ta yin sai dai kuna zolayen mutane ko?
Yanzun nan za ka gani. Wai ni za ka yi wa bazata ko? To yanzun nan za ka ga na shigo cikin gidan.
Ha, fita ina kuma? Ina za ki shigo? Ke, Salma, Salma.
Gaskiya ina godiya ƙwarai.
Yanzu gobe in Allah ya kai mu, idan ka samu lokaci sai mu je ita ma harkar mining din mu ga yadda take, ko ba haka ba?
Oga, wani lokaci kuma nake da shi? Ina talaka fakiri. Ai ba ni da wani lokaci na wani kaina ai. Ko yanzu ka ce mu kama hanya mu tafi, wallahi a shirye nake.
To abin da za mu yi ɗaya ne. Yanzu gobe idan Allah ya kai mu, in na tashi daga bacci kawai zan kira ka.
To.
Waya.
To.
Eh. To ka tafi mana, ka tsaya kana kallo na.
A ranka daɗe. To dama dai a iya sanin da na maka, na san kai mutumin kirki ne, kai adali ne, kana son ci gaban matasa. Duk abin da wani zai samu kai baka hasada, Allah Allah kake ma ka jawo shi a jiki, kamar yadda ka ja ni a jiki a wancan karan da kake da arziki. Na san wannan karan ma tunda Allah ya maka luɗufi, na san zaka sake ja ni a jiki.
To shi wannan kirarin da kake min na menene?
Ah, ga wai dama hanyar da aka yi, hanyar da ka bi ka samu wannan arzikin shine nake so ka faɗa min dan girman Allah, saboda ni ma in bi wannan hanyar ko Allah zai sa in dace. Na san duk wannan jamun rai da kake kana hora ni ne dai kawai saboda ɗan maganganun da muka gaya maka a baya, amma dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
To ai ni yanzu na koyi ilimi, tunda na ga yanzu kai da Rabe kuɗi zai shiga tsakaninku har yau a ce ba kwa magana da shi, to ya kamata ni kaina na ɓoye sirri, ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yanzu bari in je.
Baba, ga wannan cek ɗin.
Masha Allah.
Kun ganta, ashe tana kan hanya.
Eh, ta shigo ke.
Salma.
Mai gida, mu ba su waje su dan tattauna ko?
Eh, haka ne. Ya kamata mu ba ku je kuɗin gana ko?
Gaskiya hakan zai fi.
Eh. Masha Allah.
Mai gida, mu je mana.
To, Sanda. Takaddar.
Au, takarda ko? Sorry. Sorry, baba.
Yawa.
Wannan cek ne na miliyan 3.
Masha Allah.
Za ku ɗan siya 'yan kayan abinci, idan da buƙatar wani abu sai a sake yi min magana. Sannan idan kun amince kuma mun fahimci juna da ita, zan so na turo magabata na domin a tsaida magana a lokacin da kuke so.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai.
Gaskiya Sanda, wannan ba ƙaramin ƙoƙari kai mana ba. Muna godiya, wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske.
Wannan ba komai ba ne. Idan Allah ya sa muka fahimci juna da ita, ita da kanta za ta iya kyautan fiye da wannan abun da na baku.
Masha Allah. Masha Allah. Hai.
Hello, baby.
Bice ku magana.
Baby, wai ashe ma wannan fasandan ne ya zo ƙofar gidan nan, ashe shi ne ma ya zo da motar nan. Wai ya zo ya nuna wasu baba arziki. Har da wani ƙafafa in gaya maka.
Hawa Salma. Sanda? Ina sanda, ina arziki? Ai arziki yana gurin 'yan kasuwa da mu da muke nema ba dare ba rana na halali.
Wallahi gaskiya nake faɗa maka, baby. Ni ma abin ya bani mamaki. Amma wai ka san har da kyautar naira miliyan 3 ya ba su, wai yana gaya musu cewa wai idan sun amince zai
Miliyan 3? Shikenan Salma, shikenan an ƙara tafiyar tsaho. A daidai wannan lokacin sanda ya zo ya ba wa iyayenki wa'annan maƙudan kuɗin a daidai lokacin da ni kuma tattalin arziki na ya laushi? A shikenan Salma.
Salma, kar ki manta don maganan da kike ina tsaye a wurin nan.
A wannan an tashe ni tsaye. Wallahi al'azim an tashe ni tsaye, babu shiri kawai.
To ai kafin ya ba su wani abu, kai ne ka fara ba su. Kada fa ka manta, gidan nan da muke ciki ma kai ne ka siya mana.
Salma, ki bar wannan magana, kin ji ko? Wallahi al'azim ba yanda za a iyayenki su ga wannan kuɗin sun yi ra'ayi, domin iyayenki daidai suke da ciki mai manta kyautar jiya. Wallahi daidai suke da ciki mai manta kyautar jiya. Allah wallahi tallahi.
Haba baby, banda faɗar baƙar magana mana.
A'a, kina ji? A ita gaskiya ɗaya ce. Daga kinta kuma sai bata. Amma wallahi al'azim a haka suke. Wallahi a haka suke. Amma kar ki damu. Ya zama dole yanzu kin tashe ni tsaye, ya zama dole in nemo kuɗin turo gidanku. Wannan ɗan iskan yaran, wannan yaran.
Ka gani dai baby, dan Allah ko da a ce babu kuɗin nan kawai ni dai ka turo.
A'a, da Allah kada mu yaudar kanmu da Allah. Kin ji? Kan mu yaudar kanmu da kuɗin dai. Domin ba ki za ki ba da kanki ba. Iyayenki ne. Kuma iyayenki da mu da su duka mayun kuɗi ne. Bambancin iyayenki da mu kawai mu nema muke, su kuma jira suke a kawo musu.
Yanzu kana nufin wannan takardar daidai take da miliyan 3?
Ƙwarai kuwa. Ai ƙoƙarin za mu tunkari yarinyar nan. Kada ta tokare mana arzikin da yake tunkaro mu, tunda kin ga sanda ya fito da ƙarfinsa shi ma ko?
Kamar ka san abin da nake tunani. Shi ma sandan zai iya tare mana abin da Rabin zai tare mana, amma matsalar ita ce kana ga za ta bashi fuska har mu samu yadda muke so?
A nan fa matsalar take. Kin ga abin da za a yi yanzu? Tashi zan yi in bi su. In ba haka ba za ta yi masa ba daidai ba. Ki san wannan yarinyar kamar wutar NEPA take. Yanzu nan sai ta ɗauke masa wuta.
Gaskiya ne.
To shikenan, bye. I love you.
Haba masoyiyata. Yanzu duk da irin wannan cin fuskar da kika yi min, tafiya za ki yi ba za ki yi min magana ba?
Ni ne na ce maka ka biyo ni a inda nake waya? Kuma ai ka san zuciyata ba zuciyarka ba ne ba. So, akwai mai ita, kuma na riga na yi alkawari da shi.
To wallahi sai kin saurare shi. Wani ai hauka ne.
Yaron duk irin ƙoƙarin da yake, ki ce ba za ki ba shi fuska ba.
A yi haƙuri baba, a bi ta a hankali.
Dakata sanda. Ba wani magana a yi haƙuri.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wani in ya ɗauka lallai wani zai ya zafin nema, wani in ya yaɗa wani nan zai yi ɗauka zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su so ka zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema, ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa
Ba ka san kaina baya kullewa. Gaskiya ban gane wannan harkar ba. Mu je mu nemi ilimi a kanta.
Tsammani akwai kuɗi ne da yawa a wurinka, kana jin ka kai mai arziki ne, shi yasa za ka tsaya kana kama ka. Bari ka gani. Za ka gani.
Allah yau ga mu zama gatan mu ko da aso.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka.
Allah, menene ake tono a gurin nan? Sannan idan kuma aka tono ɗin, ya mutum zai gane cewa ya samu?
Amma waye ya kawo ka nan? Bai yi maka bayani ba kuma ya tafi ya barka.
Malam, ka san ita rayuwa babu yadda ba ta kasancewa. Da Allah ya yi min bayani dai, ya ake samun abin.
To, ana samun abubuwa da yawa, ana samo arzikin ƙasa. Amma ya danganta da irin abin da ake so da yadda kasuwar take.
To, bayanin da nake so kamun da Allah, Wanne ne ya fi kowanne tsada wanda da zarar mutum ya samu shi kenan ya yi kuɗi?
To, gaskiya ya danganta da yadda kasuwa take da kuma irin abin da ake buƙata a wannan lokacin.
To amma kamar da meye da meye wanda suka fi kowanne tsada?
Yanzu dai muna da black tourmaline, shine samfur ɗin da muke da shi a nan a yanzu.
To a ciki wanne ne da zaran ka samu shi kenan ka yi kuɗi, wanda ya fi kowanne tsada?
Sannan akwai blue diamond da kuma gold. Wannan gaskiya sun fi kowanne tsada.
A to shi gwal ɗin dai.
Eh.
Shi ne zinari ai ko?
Eh, ƙwarai.
Na tabbata dai mutum duk daƙiƙancin shi.
Blue diamond ɗin ba mu da shi a nan a yanzu. Amma shi gold ai na san zaka iya gane shi ko dan hasken.
Ba ai duk daƙiƙancin mutum yana ganin gwal ai zai iya ganewa. An gama. Assalamu alaikum. Barka dai. Kai ma haƙon kake yi kenan.
Kaga wancan ba.
Ibrahim, gidan nan na siye shi a haka. Idan ba za su siyar ba shikenan. To duk yadda kuka da su kawai sai ka gaya mun. Eh, ka gaya mun duk yadda kuka da su. Ba wannan jiran ka.
Sako a hankali.
Rabe. Rabe. Tsaya mana.
Wani ne? Me?
Rabe, ka zo ka wuce ni. Kana babbata rai saboda kana kawai gaba da dan uwanka Ilu. Ni ne ya shafe ni a cikin maganar ku?
Ina gaba da Ilu, ina gaba da kai, domin duk abin da aka yi da kai aka yi komai. Komai da aka yi ba ni ba ku.
Kaga, ka faɗa masa gaskiya, ka fito masa a mutum kai mai ƙarar yadda zai gane.
Eh malam, magana ake na kuɗin sa, a bashi kuɗin shi.
Da aka tare aka yi mai da ni gidan mu ɗaya da su, ba tare kuke kwanciya da shi ku bacci ba, ku rufe ɗaki, kuma sai kawai ka zo ka gani ka rinka kunci kana ɓata rai.
Kai Samani, ka san Allah? Zuciyata sannan na hango ka da ƙyar na iya riƙe ta, amma da tun na samu wani tafkeke marmara a nan wajen na zabga maka ta amana ba da tsakinka na kautar da kai. Daga yau sai yau ba ni babu kai, babu Ilu babu ni.
Mai kuɗin zaka da ka? To Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka.
Wallahi sai mu jibge ka.
Narkasa zami wallahi.
Wallahi.
Kanku da keshi yanzu lokaci bai ba, akwai lokaci kanku da kar, amma akwai lokaci. Lokaci na jira.
Allah ya huci zuciyarka. Kuma ƴan neman gwal ɗin ne. Ni ba zan je ma ba. Ba zan je ma ba. Ba zan je ma ba.
Ka rabu da hima ga mu.
Wallahi muka daga kanmu ma tsoman liftan.
Talauci ne wallahi, haka talauci yake. In talauci ya tsaka akwai abin da in kana yin sana man za a gane cewa talauci ne, ba wai kawai kana yi ne dan kanka ba.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro yayi sana'a domin wata rana.
Malam,
Ba Allah.
Waye kawo kana? Waye baka izinin kai aiki a nan wurin?
Ban gane me kake nufi ba.
Wake waye kenan?
Ba wanda nake wa aiki. Zuwa ne kawai cikin ƙasar Allah zan ci arziki a cikin ni'imar Allah.
Ce ma kai nan ɗin ganima ce wanda kowa zai iya zuwa ya kwasa ba ƙa'ida ba masu wuri?
A'a, ƙasan gurin ce ta wani ko kuma a'a ruwan da yake nan gurin shine na wani. Da za ka ce mun wani ƙa'ida ko masu guri.
Anya lafiyayyen mutum ne wannan kuwa?
Mara lafiya yana neman arziki ne? Ka dube ni mana yadda nake, ka dube ka.
Ku duk kuna ina ya wuce har ya zo yana aiki a nan wurin?
Wallahi ina can ba ina haɗa ma sauran kayanka. Ban san lokacin da ya shigo ba wallahi.
Wannan ya aza wasan yara ake a nan wurin. Kai, kira min security.
A'a, Alhaji. Bai ka magana security?
Ka ji fa, wai saboda rainin hankali kawai sun zo suna gaya mun wai guri na wani ne, saboda sun ga alama ina da kashin arziki a jikina za a raina mun hankali, za a mun bariki. To fitacce ne ni, kar nake kallon kowa, birnin ma ai mun shigo ta mun san duk kitamurmuran da ake. Ha?
Alhaji, dan Allah dan Annabi ayi haƙuri. Wannan fa abin da ya faru rashin fahimta ne. A tsaya ai maslaha a fuskanci juna, ba sai an kawo maganar security a ciki ba.
Ka san shi ne? Duk da cewa kai din ma ba mu san ka nan wurin ba.
A'a, ni dama ba lalle ne ku sani ba. Amma ni in ka kallon ba ƙaramin mutum ba ne. Kaga mota ta can inda na faka ta bayan waccan. Ni dai buƙata ta a tsaya ai maslaha. A fuskanci juna.
Kowane ɓangare da kuke gani a nan gurin yana ƙarƙashin ikon wani mutum ne. Kuma kowa akwai ƙa'idar da yake yi da masu aiki a wurinsa. Ku jira mai gida ya zo sai ku yi magana.
Ah, shikenan ai. Ba komai, sai mu jira. Sai mu jira.
Mai gida kuma ai buƙatar maje haji sallah. Mu in dai har zai zo din zai dawo kuma za mu samu biyan buƙatar mu. Ba mu da wata damuwa, muna nan za mu jira shi.
Kai, da Allah ni bana son azarbaɓi da haƙilo, kun ji ko? Kaman ban gaya muku halin da ni nake ciki ba. Ni tsari na ba haka yake ba, kun ji ko? Ku kiyaye da Allah. Wato kana ji, yallaɓai? Ni a tsari na babu jira. Domin duk abin da ganin sa ni akan gwiwa nake. Saboda haka na fi son duk abin da na zo yi kawai na yi shi nan da nan gama in wuce gaba. Ya zan zo harkar neman arziki ce na jira wani? Arziki zan jira wani? Idan da hali ni a ban in shiga in fara harkokina, in ya zo da ni ina in ya so sai a yi magana daga baya.
Ba a haka, ba a haka. Ku yi haƙuri kaɗan. Ya yi baƙo ne daga Kano, sun ɗan zagaya nan baya kaɗan. Da ya zo sai ku yi magana. Sai a fara aiko?
Ko ɓaɓure je mu muna nan za mu jira shi.
Wallahi ko daga Katsina yake za mu jira.
Yawwa, ka ci gaba da aiki.
Bar ganin yawan mutanen nan. Duk mutumin da yake mining a nan mun san kowa.
A dai rinka faɗan tsakani da Allah, a daina yawan ƙarya. In ba Allah ba wa zai san adadin mutanen da suke gurin nan kaf? Haba, Allah.
Abin da ake nufi a nan shine duk wani jagora da yake da yanki a nan ya san mutanen da suke aiki a ƙarƙashinsa. Kai, kar ka mana rashin kunya nan. Ba sanin mutanen ne yasa aka fahimci cewa kai baƙuwar fuska ba ce?
Alhaji, ka yi haƙuri. Wannan yana cikin wani yanayi ne. Baya ji, baya gani. Kawai zafin nema ne kawai a gabansa.
Ba matsala. Amma ya bi a hankali. Ba a nan ake rashin ji da rashin gani ba.
Alhaji, na ce ya harkar nan take ne? Ma'ana idan mutum zai shiga, ina so kamar ɗan sa kaina. Shi yasa nake son ɗan yi wa tokar hanci.
Ai abin mataki-mataki ne. Idan mutum yana da jari, zai iya zuwa abin da yara suka haƙa ya shigar gari ya sayarwa diloli. Amma idan mutum yana da ƙarfi, zai iya shi ma ya nemi connection, ya saya da yawa, ya dinga sayarwa jihohi har ma ya fitar ƙasashen waje. Idan mutum yana da ƙarfi sosai, zai iya ba da kuɗi masu gari su ba shi wani yanki, shi ma ya haɗa leburori kamar haka, a riƙa biya, ya riƙa biya ana tona mishi ma'adanai, yana fitarwa, yana sayarwa wasu ƙasashe. Amma wannan babbar harka ce sosai. Amma idan mutum bai da jari, to sai dai ya zo ya aikin lebura haka ko a dinga biyan shi kuɗin wuni.
In fito nan guri irin wannan zo neman arziki gurin wannan kuma kawai sai in buge da leburanci. To yaushe ni zan yi kuɗin? Yaushe ni zan yi kuɗin kaina? Haba, Allah ya kiyaye.
Idan mutum talaka ne dole haka zai yi. Sai dai idan aka samu mutum mai wadatar zuci, mai adalci, ya baka dama ka shiga yankinsa ku riƙa yin percentage.
Ko da na ji, yanzu ne na ɗan ji dama-dama abin da zan iya yi. Amma in ba haka ba, in zo neman arziki kuma kawai in buge da leburanci. Wani yana can yana bacci, ni kuma ina nan ina wahala ina tara mishi kuɗi. Allah ya kiyaye. Wannan ma hauka kenan.
Alhaji, yanzu misali, wanda mutum ne mai adalci mai kirkin da zaka iya haɗa shi da shi ya ba shi wani ɓangare ya ringa mining. Aiwa abin ka'ida abin da aka samu sai a raba.
To, a nan yankin dai mai gidanmu ne, domin mu ma shi ya buɗa mana ya ba mu wannan dama har kake ganin mutane a ƙarƙashin mu haka.
Kayya, kayya, shi ma yaron wani ne ma, shi ma yaron wani ne ma, duk wannan kafafan da ake ma ashe yaron wani ne.
Ilu, Me haka?
Me ya faru? Me na yi?
Yayi ba kama da matsiyaci ne ko talaka?
Na zage shi ne, ni na ce mashi matsiyaci ne? Ha?
Ya za mu zo muna tuka kana warware mana ita? Haba da Allah. Da Allah ka yi haƙuri. Yanzu ka nuna mana mai gidan nan. Sai mu san ya za a yi.
Zafin nema, ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema.
Ah, ke Saude, wai ila naki kuna waya da shi kuwa?
Muna yi mana baba, me faru?
Baki gaya masa kina nan gida a zaune ba?
Ya san ina gida mana.
Ya sani, amma ba kira na ya ce min ya gode, bare ma har ya ce baba ga ɗan saƙo saboda hada-hada da kake akan sha'anin cefa ne.
Daman saboda haka aka dada ni gida kenan.
Ke ba na son rashin kunya, kar ki mu rashin kunya. Wannan matsalar ta cefa ne da wannan zamanin waye bai san da ita ba? Zan zo ina ciyar da masa da matarsa ne a banza? Dole ya kawo na abu.
Baba, ba fa shi ya ce fa a dada ni gida ba fa. Hasali ma ba da yaddarsa aka ɗauko ni aka dada ni gida ba.
A? Kin ga irin wannan shaggen surutun naki shine fa yake haɗa ni da ke. Wallahi tallahi idan kika ci gaba za ki gane kuranki. Ki gaya masa idan yana son matarsa in ya dawo zai tafi da ke, to ya tabbata yana yo aiki. Idan ku baya yo aiki, to zan katse auren ne.
Auren namu?
Datse shi zan. Ne yake buɗe baki?
Ni iyayena kwaɗayayyu ne.
Ba laifi ba ne a zafafa a nema. Babban laifi a harkar nema shine saurin saduda da karaya. Saboda haka idan ka nuna kai mai karamar buƙata ce, a nan za ka yi ta tsiwa karamar buƙatar ka. Amma ka nuna a neman ka cewa arziki kake so ka yi, ka wadatu kai ma ka wadata wasu ta dalilin ka. Duk abin da zai a saurari.
Gaskiya ne.
Na oga.
Yanzu turo wannan abokin nan nasa bakin titi. Eh, amma ya jima da fita. Ina kyautata zaton ya kusan dawowa.
Okay. Ba matsala. Za ku ɗan jira kaɗan.
Ba da kai wayannan shi wannan waye ce kwaje wayannan mutane kamar mamaki wajen harkar neman arziki kamar shi suka zalimai irin wayannan me kasu nan gurin?
Kai, mai gidana ne fa. Shine manajan oga.
Sanarar uga. Harkar nan na wannan azzaluman ni jiki ya yi sanyi, amma kar ku karaya.
Yau ga sunan ma sun kariso.
Inna lillahi wa inna.
Kai ne jigon mu fa, kai ne jigon mu.
Ai ko kun tune ne a nan gurin ni dole dan razana.
Rabe, ya kake ja baya? Ka same shi mana ku yi magana, ku haɗa jiki.
Ai nan gurin sai dai magana ta yi magana da ni, amma ba da ni ne magana a nan gurin. A cikin su wane ne waye oga? To
Sojoji ne. Wallahi sojoji ne, sojoji ne, sojoji ne.
To amma yanzu wannan sanda John.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yauwa, dama kai nake jira ka zo mu kalli fim ɗin nan tare.
Ai ko ba yanzu ba, saboda meeting nake da shi.
A wannan tsohon daren zaka fita wani meeting? Gaskiya ni ban yarda ba.
To ya gaya miki fita zan yi? Ai Zoom meeting ne, kowa daga gida zai yi nashi.
A yanayin datocinmu na Najeriya, har Zoom meeting zai muku cikin daɗi?
Tsaf sosai ma kuwa. Ai in dai za ka yi amfani da Data Cheapest, to komai kana iya yi, saboda yana da sauƙi, yana da sauri kuma ga karko. Gashi nan har mai shadda ya hau.
Saboda Zakiru.
Ma Habu.
Mutumi na baka Afirkanta, baka wasa da lokaci.
Ai harkan business ba wasa ai ma Habu.
A'a, barkan ku dai. Mijin amarya.
A akwai gulma, akwai gulma a lamarinki. Saboda kin san tana kusa ko? A'a, Umar kuma yana kira na tana. Ma Umar, ya na ganka kuma tana?
Ni fa na kasa hawa ne, ban san me ke faruwa ba.
Ba shi lakanin shi ba. Malam Umar namu ne.
A to bari a taimaka maka. Ɗauki wayanka ka shiga Play Store ko App Store ka downloading Data Cheapest ka sai data yanzun nan mu buga.
Amma dai za a sha kuɗi.
Ai kuma ba yadda kike tunani ba. Baki ji ma sunan shi ba? Data Cheapest.
Data Cheapest duniya ce a kafta. Komai za ka yi da data, ka siya daga Data Cheapest. Yana nan a Play Store da kuma App Store. Za ka iya siyan katin wuta, TV subscription, sa'annan kuma za ka iya registration na WAEC, NECO da JAMB har da katin waya.
Ni na Ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala ko tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da